أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. Masu kallo da sauraron wannan tasha tamu ta Shura, tashar da ta shahara wurin yada al'amuran da suka shafi ɗariƙar Tijjaniya da kuma musulunci baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A ci gaba da bukukuwa da muke yi na tunawa ko na shekara, na tuna shekara 50 da wafatin shugabanmu, shehinmu, Sheikh Tijjani Usman Zangon Bare Bari. Alhamdulillahi, a yammacin yau muna tare da ɗaya daga cikin 'ya'yansa, wanda kuma shine babba 'ya'yansa kuma halifansa, maulanmu Sheikh Sayyidi Bashir, ɗan maulanmu Shehu Malam Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Akramakallah, Shura TV tana yi maka barka da zuwa wannan shiri namu. Alhamdulillah, akramakallah, a wannan yammaci akwai 'yan tambayoyi da wannan shiri yake so ya gabatar zuwa gare ka, wanda mun yi imani za su ƙara wa masu kallo da saurare da dukkanin masoya fahimtar wane ne wannan jagora namu wanda Allah ya karɓe shi shekara 50 da ta gabata. A gurguje, a akramakallah, tambaya ta farko da za mu fara gabatarwa ita ce, shi maulanmu Shehu, Allah ya ƙara karamar kabari gare shi, a shekara nawa ne ma yi a duniya gabaki da, akramakallah?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Na farko dai, kafin in ansa wannan tambayar, sai ka yi mun afuwa, a cikin gabatarwarka akwai ɗan abin da ke son ɗan yi ta'aliki kaɗan a ciki. A mai da aka sani mu a yadda mazhabanmu take kuma da yadda ta'allukinmu yake ga gidan Shehu Malam Salga, to mu ba ma yin biki ko na uku ko na bakwai ko na 40 ko na shekara ko na duk wata shekara, ba ma yi. Amma wannan lokaci ba biki muke yi ba na cewa shi ya cika shekara 50. Ai biki, in za a yi biki, a haihuwa ake biki, cewa ana biki da haihuwar, tun daga ma haihuwar Manzon Allah, bikin haihuwarsa ake, ana bikin haihuwar Shehu Tijjani Abul Abbas, ana bikin haihuwar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, dukkan jagorori ana biki ga haihuwarsu. Amma ba ma biki da tunawa da wato wafatin kowane shugaba, saboda wafati abu ne wanda yake ƙaddari, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sunanta shi a rayuwa, amma kuma yana da nauyi a zuciya. Shi yasa za ka ga duk wanda suke bin wannan tafarki kuma suke ta'alluki da wannan zawiya mai girma ta Shehu Malam Salga, za ka ga cewa ba sa yin bukukuwa a irin waɗannan al'amura, ko a ce ana tuna mutum a yi uku ko a yi 40 ko a yi shekara ko kuma duk shekara ma a riƙa yi. To wannan abin da ya kawo kusan wato 'yan uwa da yawa suke ta yin wato program a tsakanin gidajen rediyo da talabijin da kuma irin waɗannan hanyoyi na sadarwa, saboda wato lokaci ne da aka ja, fage ne mai tsayi daga rasuwar shehu zuwa yanzu a ce shekara 50. Na tabbatar akwai abubuwa da yawa waɗanda suka faru da za a iya yin bayani a kansu. Na farko dai kaga, kafin zo ɗin maganarka, tambayarka, a tsakanin shekara 50 ɗin nan, wato kusan za ka ga shugabanni kusan, to waye saura a ciki? Kusan dai duk waɗanda suke tare da shi ko kuma suka taso da shi, ba ma wai sa abokansa ba, waɗanda suka yi karatu tare, hatta manya-manyan almajiransa, ba na jin yanzu za a samu manya-manya na almajiran shi, ba na jin za a samu guda uku zuwa biyar, ba na jin za a samu. Akwai.
Akwai dai saura kam, kuma sauran gaskiya suna nan, duk da dai Allah ya ƙara musu lafiya, ba lafiya ce da su ba, shekaru sun kai shekaru, amma dai ba su da yawa. To babu shakka munasaba ce da ta cancanci a zauna a tattauna a ga wai a shi shehi shekara ma nawa ya yi. Duk da ana faɗar gudunmawar da ake bayarwa, wanda mu ba mu ne za mu faɗi gudunmawar da shehi ya bayar ba. Al'umma ita ce za ta yi bayani, domin idan za mu yi magana a kan shehi kamar wato shehin ne yake yi, to kaga kuma mutum ba ya yabi kansa ba. To saboda haka ba mu za mu faɗa ba, mu dai kawai abin da ya shafi abubuwan da suka gudana to su ne za mu iya yin bayani a kai. Amma irin gudunmawar da shehi ya bayar, wannan akwai mutane da yawa wanda yake za su iya faɗan wannan, wanda mu ba mu ne za mu faɗi wannan ba. To a dai taƙaice shehi dangane da tarihin haihuwarsa akwai batutuwa da yawa. Kamar yadda John Feden, wannan marubucin nan na America wanda ya zo nan ya rubutu akan alaƙar siyasa da addini ko kuma alaƙar 'yan siyasa da malaman addini a arewacin Najeriya. To ya yi littafi, unwaninsa ma kenan, kamar yadda na gaya maka sunan littafin kenan. John Feden mutum ne da ya zo daga Los Angeles wajen 1966, 67, 68, yana nan duk yana wannan bincike. Wanda lokacin mu muna yara mun san yana ta zuwa nan gurin shehi, yana zuwa ya yi rubutu. An ka ɗauko wannan littafin za ka ga ya yi bayani akan shehi nan, Shehu Atiku, Shehu Sani Kafanga, Shehu Maihula, Shehu Malam Umaru Falke, duk ya sassa su a ciki, kuma ya faɗi alaƙar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu tare da su. To kowanne a cikinsu ya faɗi shekarar da aka haife shi. To a wannan littafi abin da John Feden ya ce, an haifi shehi 1916. Kaga idan ka ɗauko 1916 ka auna daga nan zuwa ga rasuwar shehi 1970, za a ga shehi shekararsa 54. Wannan a bincikensa kenan. To amma mu abin da muka dogara da shi, akwai babarsa wacce tana raye da lafiyarta, ba inda ba ta zuwa lokacin da shehi ya rasu. Ita ba ita ta haife shi ba, amma ita ta rene shi domin kishiyar mahaifiyarsa ce. Kuma shi shehi shi ya ɗauko ta ya kawo ta nan gidan, a nan gidan ta rayu. Bayan rasuwar shehi ina jin shekara kamar 30 ma ita ta rasu. To abin da take gaya mana sanda shehi ya rasu, da irin aune-aunen da ta yi, da irin lissafin da suka yi, shehi ya rasu yana da shekara 59. Kaga an samu bambanci tsakanin nata da na Feden. Feden 54, in ka duba 1916 zuwa 1970, in ka auna sai ka ga shekara 54 ke. To ka gani an samu wannan bambanci. Saboda haka mu abin da muka fi dogara da shi maganarta, saboda ita ta reni shehin, kusan a gabanta aka haife shi, a gabanta ya taso, kuma bayan rasuwar mahaifiyarsa ita ta ci gaba da renansa. Kuma ka san mutanen da suna da riƙe tarihi, suna kafa alamu na tarihi. To saboda haka muke cewa in an tambaye mu shekara shehi shekara nawa yayi a raye, muke cewa shekara 59 yayi. Bai dai cika 60 ba ala ayyi hal.
Masha Allah, Allah ya saka da alheri. Ba karamar kalla a wannan gaci, Maulana Allah ya jaddada rahama a gare shi. Mata nawa ya bari?
Sai ya bi mata guda huɗu na aure.
Masha Allah, masha Allah. To, matan nan huɗu, akramakumullah, suna nan da ransu har yanzu ko kuwa?
Har yanzu.
Akramakumullah, ɓangaren 'ya'ya kuma fa, Shehu 'ya'ya nawa ya bari?
'Ya'ya 17.
'Ya'ya 17. Masha Allah. To, akramakallah, tsawon lokaci daga wafatin shehi zuwa yanzu, gashi kuma ya bar 'ya'ya 17. Ko ana da ƙididdigar jikokin da ya bari?
A ni ban sani ba. Na san dai suna da yawa, amma ban sani ba. Su ma 'ya'yan guda uku sun rasu. Kaga yanzu saura 14.
14. Masu rai. Allah ya ƙara lafiya. Akramakumullah, bayan wafatin shehi, duk da kamar yadda kuke bayani cewa Ba a girma ba sosai, amma za a iya hasashen mai shehi ya bari?
Shi ya bar littattafai, ya bar ilimi, ya bar almajirai. Shi ya bar ilimi. Ba shakka san da shi ya rasu muna yara, amma kuma muna da maizi, muna da maizi abubuwa. Da lokacin ba shakka yara ne mu ƙanana, amma kuma mun san komai. Waɗansu tafiye-tafiyen ma ana yi da mu, kamar ni, kamar shi mai bi na Alhaji Muntaka, duk tare muke.
Akan kalla, wannan amsar ta jawo mu zuwa ga wata tambaya. Ka yi bayani cewa Maulanmu radiyallahu ta'ala anhu ya bar littattafai, ya bar almajirai, ya bar masallaci, ya bar makaranta, ya bar abubuwa da suka shafi ilimi da ibada. To, ko za mu iya sanin su wane ne almajiransa fitattu?
To, almajiransa fitattu kusan ma'arufai ne.
Na.
Ga ma mahaifin ɗaya daga cikin Shehu Malam Abduwa. Shehu Malam Abduwa wato yana kusa da shehi ƙwarai da gaske. Saboda kusanci, lokacin da shehi zai tafi a gurin mahaifinsa tare suka tafi. Akwai wani hoto ma yana nan, tsohon hoto ne wanda za ka ga da shehi da mahaifinsa a zaune, shi kuma Shehu Malam Abduwa suna tsaye, da shi da wani ɗan uwan shehi ɗin da kuma wata 'yar uwarsa suna tsaye. To tare suka tafi, da shi da shi suka tafi har suka je Central Africa suka samu mahaifin shehi. To daga nan kuma dama sun yi niyya za su tafi aikin hajji. To da suka gama da mahaifin shehi, kisa ce doguwa, suka tafi dai suka je Sudan. Da suka je Sudan sai ya zama kuɗin da za a haura a tafi aikin hajji ba zai yi su biyu su haura ba. Saboda haka ba zai iya ɗaukan su su biyu su je su yi aikin hajji ba. Sai Malam Abdul yake cewa shi shehi ya haura ya haji, shi ya zauna a Sudan ya jiransa. Sai shehi ya haura ya haji ya dawo ya samu Malam Abdul a Sudan, suka tashi suka dawo. Wannan kaga yana nuna ba ƙaramin kusanci ba ne. Sannan kuma lokacin da duk shehi zai tafi Kaula, kamar sanda shehi zai tafi Kaula Maulidi 1966, lokacin mu duk da wayanmu, shi Malam Abdul lokacin yana Ibadan, shi ne shehi ya ce ya dawo ya zo Kano ya ɗau maulidi. Shi ne ya zo ya zauna ya maulidi. Kaga duk wannan yana nuna kusanci. Sannan kuma akwai shi Malam Sule Kila. Malam Sule Kila ma'arufi ne, kusan malami ne wanda yake ya tumbatsa, walillahi alhamdu. Sannan kuma ga Halifa Shehu Malam Ismail, kamar yadda aka sani, bayan shehi ya rasu, shi Shehu Malam Ismail shi ne ya ci gaba da jagorancin halarar. Saboda a lokacin dukkaninsu kowa ya riga ya je ya kafa a inda yake. Shi kuma lokacin shi Malam Ismail lokacin shi yana nan, yana tare da shehi. Kuma ko da zamanin shehi, shi ya ci gaba da yana shi ne yake karantar da mafi yawan samari. Shi Malam Ismail Halifa shi ya ci gaba da karantarwa, kuma shi yake karantarwa har bayan zamanin shehi, kuma shi ne ya ci gaba da karantarwa. Irin su Malam Sani na Mai Ɗamara can limanci, wanda shi ma babba ne a cikin almajiran shehi, kuma sirikin shehi, shi yake auren babban ƴar shehi. Irin su Malam Shehu Malam Wadda a Shagamu, shi ma kaga su Shehu Malam Lamido a Bichi, su Shehu Malam Hassan Gawuna, su Shehu Ɗan Almajiri Fage. Kaga duk dai suna nan da yawa. Ba za a ce duk na ƙididdige. In aka fita yanzu misali kaga ga su irin su Shehu Mahi a Segu, kaga duk suna nan a nan suka zauna. Irin su Sharif Ibrahim Sale, shi kansa ya faɗa a cikin littattafansa nan yake zuwa gun shehi karatu. Duk dai ga su nan dai suna dai da yawa.
Akramakallah, wannan Na'am.
Su Modibo Jilani. Yadda an san dai Modibo ba ɓoyayye ba ne.
Adamawa.
Eh, Adamawa.
Na'am.
Duk dai ga su nan.
Masha Allah. To, akramakallah, wannan wato hidimar da shi Malam Ismail ya yi a nan, wato wannan lakabin da ake cewa na halifa, halifan nan ne. Ana cewa Malam Ismail Halifa.
Kamar ya na halifa?
Ana cewa Malam Ismail Halifa.
Ai ma'ana shi lokacin rasuwar shehi shi aka naɗa halifa.
Na'am.
Shi ne ya riƙe tafiya. Kamar yadda na gaya maka lokacin duk waɗannan manyan su kuma kowa ya riga ya je ya kafu.
Na'am.
Eh, to shi kuma lokacin bai tashi daga nan ba. Eh, yana nan. Wannan duk shi ne abin da.
To, akramakumullah, a tambaya ta gaba ita ce, Maulanmu radiyallahu ta'ala anhu, waɗanne littattafai ya fi shahara da koyar da su a makarantarsa?
Ni ina ganin wannan tambayar da sa a sami su almajiransa da suka yi karatu gabansa, tun na ganin za su fi ni fahimtar me yake karantarwa. Domin gaskiya ni ko me zan gaya muku lokacin da ya kamar yadda kuka sani ina yaro. Da sai ka cire shekara 50 a shekaru na, nawa ne za ta saura? Eh? Ai kaga dai ba yawa. Eh, ko ta haura dai 10 ba da yawa ba. Kaga a lokacin, ka san lokacin wancan lokacin ba zamani ne na wayewar kai kamar yanzu ba. Yanzu yaro yana ɗan shekara 10 kansa wayayye ne. A wancan zamanin ɗan shekara 10 ai ka san dai da akwai nau'i ne na gidadanci tare da.
To akramakallah, duk da yar togaciyar da aka yi, amma za mu so mu ɗan ji kaɗan daga abin da kuka sani na alaƙa tsakanin shehi da almajiransa.
Alaƙa kyakkyawa, alaƙa kyakkyawa tsakanin sa da shi da zaman lafiya. Wa'annan abubuwan duk da ake mu, alhamdulillah, duk da muna ƙananan shekaru, duk a gaban mu aka yi su. Duk a gaban mu aka yi su. Abubuwa da yawa na zan iya ganewa a lokacin kyakkyawar alaƙa, ba wata alaƙa. Suna biyayya sosai gare shi, shi kuma yana tausasawa gare su. Haka aka zauna.
To, akramakallah, wannan tambayar tana da alaƙa da ta kusa da ita. To, bayan wafatinsa radiyallahu ta'ala anhu, yaya alaƙar waɗannan almajiran tasa ta kasance da gidansa?
Lafiya lau aka zauna. Suna kula da mu, suka kula da mu. Ka san almajiran shi akwai almajirai na ilimi, akwai kuma almajirai 'yan kasuwa. To dukkan su suka haɗu. Su ka san su suke taimakawa juna. Da 'yan kasuwa, shi yana da almajirai 'yan kasuwa. Kuma yana da almajirai malamai, irin kamar yadda na gaya maka sunayensu. Da kuma almajirai 'yan kasuwa, su kuma kasuwanci ne amma almajiran shi ne. Da duk suka haɗu aka riƙe wannan gida, aka riƙe halarar kuma ga ta dai har yanzu dai ana gurgurawa ga shi. Alhamdulillah, sun ba da gudunmawa sosai wajen tafiyar al'amura. Kuma sun riƙe mu babu shakka kamar 'ya'yansu. Gaskiya alhamdulillah, Allah ya saka musu da alkhairi.
Akramakumullah, tarihi ya nuna cewa Maulanmu Shehu lokacin da yana kaidin rayuwa, ya kasance ɗaya daga cikin fitattun malamai, ba a Kano ba kawai, a ƙasa baki ɗaya. Kuma hatta kai ga babu wani abu da za a yi na ilimi a wannan nahiya ga baki ɗaya har sai an tuntuɓe su. Akramakumullah, yaya alaƙarsa ta kasance da sarakuna da attajiran lokacinsa wanda ya rayuwa da shi?
To kaga ita tambayar ka mai harshen damo ce baki biyu, da waccan da wannan. To ni zan iya amsa maka wannan. Eh, alaƙar shehi da sarakuna da abokansa ita ma alaƙa ce kyakkyawa. Domin babu wani saɓani tsakaninsu. Alaƙa ce kyakkyawa. Haka aka riƙa yin alaƙa tare, aka riƙa tafi da sha'anin al'umma tare. Eh, babu wani saɓani.
To akramakumullah, duk dai da an amsa wata tambaya mai kama da wannan a sama, wadda muke magana akan sana'a, ba wata sana'a da shi ya shahara da ita?
Karatu shi ne sana'a shi. Karatu shi ne karatu da almajiri ne shi. In kuma yana wata sana'a ni ban sani ba ko tsakaninsa da almajiransa 'yan kasuwa, tunda yake ana iya samu a ce malami yana da almajirai 'yan kasuwa suna ɗan yi masa wani tasarrufi don ya samu harkar rayuwa ko? Eh, ta yiwu akwai wannan, amma ni gaskiya lokacin na yi yarinta ba zan iya sani ba, ban san tsakaninsu ba.
Akramakumullah, a ƙarshe, mun saurari abubuwa da dama daga bakin ku da kuma sauran mutane da suka yi zama da Shehu a ɓangarori da dama. A taƙaice, zuwa yanzu, har zuwa yanzu ana ci gaba da jin jan linzamin wannan zawiya kamar yadda muke gani. Alhamdulillah, sai dai a ce komai ci gaba yake, babu wani abu a zahiri ne da muke gani wanda ya koma baya. To, bayan wafatin Shehu radiyallahu ta'ala anhu, daga lokacin da kuka karɓi ragamar jagorancin wannan gida ko kuma wannan zawiya mai albarka, kamar me da me da me da me da me aka sake gabato da su na yi wa al'umma hidima a ɓangaren addini da ilimi da kuma rayuwa?
Alhamdulillah, kamar yadda aka sani, shehi Wafatinsa da aka yi wa Halifa Sheikh Malam Ismail halifanci, ya yi shekara kusan 46 zuwa da bakwai yana jan goron wannan halara, kuma duk abin da zai yi da ƙoƙarinsa ya yi, Allah ya saka masa da alheri. Ya yi hidima, ya yi aiki, kuma ya yi misali ne na jagora wanda mun sai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi. Kamar yadda muka sani, yana cikin shekara ta huɗu da rasuwa. Ya rasu a cikin Ramadan. In wannan Ramadan ya zo uku ga Ramadan, shekara 4 daidai da rasuwarsa. Gudunmawar da ya bayar wajen tafiya halar nan ba ɓoyayya ba ce. Kowa dai ina ganin mai kunne da ido zai ji, zai ga irin gudunmawar da ya bayar wajen sauke nauyin da Allah ya ɗora masa bayan rasuwar shi. Ya yi matuƙar ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri. To shi lamarin Allah yadda yake, duk abin an ce dan Allah aka assasa shi, to baya mutuwa. In dai da ikhlasi aka assasa abu, to insha Allah abin zai zarce. Saɓanin abin da za a assasa shi da wani garari, to babu shakka wannan bai da dogon kwana, ba zai dogon wato kwana ba. Ni abin da zan ce a nan, kyakkyawan zato na dai, wanda ya kafa zawiyar nan, na ganin akwai ikhlasi a cikin abin da ya yi. Shine zato na ne, wanda ba don haka ba a bisa wannan shekarun da an manta ma da shi ko an manta da abin da ya yi. Amma fa lillahi alhamdu, abin da ya asasa ga shi nan, waɗanda ma asalin misali in ka je Fage, ka je Ɗaiba, duk kusan wato reshensa ne, duk reshensa ne. Ka je Gawuna ka gani, ka ga yadda abubuwa suke tafiya sun gidan Shehu Malam Abba. Ka je dukkan halarorin nan, ka je gidan su Shehu Malam Abba. Akwai wani sauran almajiransa ko da ke bare rasu, Malam Ibrahim mai tafsiri, kusan yana daga cikin wato manya-manyan almajiran da suka saura, amma bara ya rasu, ina jin da shekara 1 kenan ko da ɗan watanni. Aƙalla Malam Ibrahim mai tafsiri ya kusa shekara 100 a raye. To ka je ka ga inda ya baza ilimi, inda ya kafa alheri a nan unguwar. Nan inda ba ne ko Ɗan Agundi ne? Ɗan Agundi ko? Ƙofar Ɗan Agundi inda ba, Malam Ibrahim mai tafsiri. To saboda haka ni abin da nake yi, kyakkyawan zato na, wa'annan abubuwa fa lillahi alhamdu suna tafiya. Ba don ikhlasin da aka kafa abin da shi ba, to irin mu, kaga irin mu raunana a ce mu muke jagorancin abu, to kaga ai da ba magana. To amma ikhlasin nan da ake zaton da shi aka kafa abun, to ba ma ni ba, ko da wanda ma bai kai ni ba, duk da ni dai ina ganin ne mafi rauni, to da dai ko mun ƙanƙanta wanda zai tafi, ina ganin insha Allah zai iya tafi da wato al'amarin, saboda foundation ɗin da aka yi wa wannan aiki. Saboda haka mu dai ba abin da za mu ce sai godiyar Allah. Alhamdulillah, bayan shehi ya rasu kuma da shekara kusan 46 fa aka yi wannan zawiya. Da babu ita, babu wannan zawiya. Ka gani? Waɗannan gidaje ne nan aka saisaiye su da aka haɗa. Wanda ka san gidajen cikin gari ba masu girma ba ne haka, amma sai da aka haɗa gidaje daban-daban haka da aka saisaya, sannan aka samu samun wannan zawiya. Kuma an yi ta ƙoƙari ma kamar shekara 1 zuwa 2 baya, ‘yan uwa da suka taso cewa kamata a daɗa faɗaɗa ta. To ka gani, to da an samu damar faɗaɗawa, an samu dai dama ta kuɗi, amma samun wurin shi ne ya kawo dai ba amma alhamdulillahi, ga ta zawiyar nan yanzu na yi shekara ta huɗu kenan da kafuwarta. Duk wannan yana daga cikin natija da muke kyakkyawan zaton cewa shi ya kafa abubuwan nan dan Allah, ya sa hatta bayansa abubuwa suke ta gudana. A can makarantarsa da aka kafa Goron Dutse, kaga an kafa ta 2002. Aƙalla yanzu kaga tana da ɗalibi ya kai 1,500 zuwa 600 a ciki. Kuma a cikin wanda ta yaye, aƙalla yanzu akwai, muna da likitoci kamar guda bakwai. Duk ɗalibanta ne, banda injiniyoyi, banda mutane, banda lakcarori. Akwai ma wanda suke lakcara, akwai ‘ya'yanta nan biyu ke, akwai wani ma yaro yana nan a Arabic department, shi ma lecturer ne yanzu a nan. Duk yayewar Makaranta ne. Saboda haka ina ganin kyakkyawan abu dama ni nasiha ta, duk mutumin da zai abu ya sa Allah a ciki. Idan dai kai abu da ikhlasi, to babu shakka abin nan zai zarce kuma Allah zai sa masa albarka.
Karam kalla, lokaci yana hararen mu, amma duk da haka a cikin minti 1 zuwa 1.5, akan kalla, wanda sako kake da shi zuwa ga Tijjanawa, musamman matasa na yanzu? Akan kalla, muna da minti 1.
Ya to, minti ɗaya, minti ɗayan ka ne kai ka bata ta zama minti ɗaya. Da tuntuni sai aka sa a rage, don su ya kamata yanzu a yi wa kira su san kansu. Samari su san kansu. Tijjaniya na Allah ya girmama ta, Allah ya ɗaukaka ta. To saboda haka dole sai ta samu adawa daga wurare daban-daban. Yanzu yana abubuwan da suke faruwa, a zo ana sakin baki ga Shehu Ibrahim, a zo ana yage hoton shi, wannan ai ba ƙaramin masifa ba. To samari ya kamata su fahimci wannan. Su fahimci wannan, wato kwalitin abu shine yasa yake samun wato adawa. Kuma fatan masu yin wannan abu Allah ya shirye su. Kuma kiran da zan yi, kar wani abu ya ruɗi samari, su tsaya su riƙe harkar nan kankan, domin da ba don gaskiya ba ce lamarin nan da tuni ya wargaje. To gaskiya ce shine yasa abin har ya kawo zuwa yanzu.
Karan kalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
Ni ma na gode.
Muna fata kuma idan mun sake neman irin wannan dama za mu samu. A madadin dukkanin jami'an wannan tasha ta Shura TV, musamman waɗanda suka taimaka wurin kawo mana wannan shiri kai tsaye, dukkan waɗanda suka samu halarta, muna godiya, muna kuma fata Allah madaukakin sarki ya sake ba.